Shine Amurka ko ta ji kunya a wannan yaƙin, to gashi ta ji kunya ta gaza, ko kuma Amurka ta yi amfani da ƙarfin tuwo da danne ƙasar Iran, kuma a wannan abin ta gaza yin sa. Sai gashi an bata fuskar sigar diplomasiya, wanda a halin yanzu matakan da aka ɗauka matakai na waɗanda Iran ce ta fi samun rinjayen nasara, domin an ƙyale Iran yanzu ta ci gaba da cin karanta babu baka. To da farko dai duk wasu shika-shikan gazawa da jin kunya sun tabbata ga 'yar sandan duniya a ƙasar Amurka, wadda ke kallon babu wani mahaluki da a duniya zai ɗaga mata kara ba tare da ta karya wannan karan ba. Yau sai gashi bayan ɗaukan dogon lokuta ana ta sato kasa katsi, duk wasu wato takunkumai da wasu ƙalubalai da Iran take fuskanta da wasu wato yadda aka Iran din aka sa mata kafa mata ƙahon zuƙa a zamantakewar duniya, yau sai gashi wannan yaƙin ya sa Iran ta 'yanta kanta, har ƙarshen tuka-tuka tuk ya kai ga matakin cewa wato shugaban katobarayen duniya, wato shugaban ƙasar Amurka, ya sanya wa hannu a wato takardar yarjejeniya da ya kira ta da Memorandum of Understanding, wato yarjejeniyar fahimtar juna, wanda kuma ƙarshen ƙarshe a wato sadarori 14 waɗanda masu nazartar al'amura suke kallon Iran ita ce ta ci riba a wa'innan sadarorin na yarjejeniya, domin baya ga wato kunce mata warware mata takunkumai, akwai batun kashe akalla sama da dala biliyan 300 domin sake gina ƙasar Iran da kuma zuba jari a ƙasar Iran. Amma inda ake ta samun wato a karan batta shine batun Lebanon. Isra'ila har ila yau ana ci gaba da samun hare-hare da ke kaiwa wato ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon, wanda kuma su Iran suna ƙasa ƙasar cewa batun Hezbollah da Lebanon yana cikin wannan yarjejeniyar. Shi sa idan masu sauraro da kallon mu za su iya tunawa, mun sha faɗa cewa a wannan yaƙin a ɓangarori mahanga guda biyu, da mahanga ta yaƙi da mahanga ta diflomasiya. Idan muka kalli ɓangaren yaƙi, ɗayan biyu ne, kuma gashi ɗayan aka yi, babu na uku. Shine Amurka ko ta ji kunya a wannan yaƙin, to gashi ta ji kunya ta gaza, ko kuma Amurka ta yi amfani da ƙarfin tuwo da danne ƙasar Iran, kuma a wannan abin ta gaza yin sa. Sai gashi an bata fuskar sigar diplomasiya, wanda a halin yanzu matakan da aka ɗauka matakai na waɗanda Iran ce ta fi samun rinjayen nasara, domin an ƙyale Iran yanzu ta ci gaba da cin karanta babu baka, kuma Isra'ila ta zama wato kurar baya a wannan tsarin da ya faru. Da haka wato shugaba Donald Trump, shugaban 'yan harbatu mace ta duniya a wannan lokacin, ya tabbatar da duniya cewa wato ƙasar Amurka tana da iyaka, kuma Iran ta ga iyakar kolin ƙasar Amurka. Da haka yanzu wasu takunkuma aka ɗaura wa Iran, yanzu an warware su. Magana ta kwana 60 ɗin nan da batun nukiliya ɗin Iran, ba na tunanin Iran za ta yi sakaci ta yi raunin da za ta ce ta yi diluting, ta lalata sinadarinta na uranium wanda zai kai ta ga matakin samar da makamin ƙare dangi na nukiliya.